Wanda yake irin namu. Bayan mun kawo mai girma gwamna, His Excellency Engineer Abba Kabir, da ya duba sai ya ba da shawara cewa kun ga tsarin nan na ragowar bada, tunda mun tara an gama bada shanu, na ragowar bada awaki da raguna, ya ce guda nawa ne? Muka ce masa muna da rago da akuya 5,665 da za mu bayar. Sai ya ce mafi sauƙi tsarin nan gaba ɗayansa ku fitar da taswira wanda yake ba na son ganin namiji ko dai a ciki, mata duk nake so a.
Yawwa, ehen, ehen.
Sorry.
Yawwa, ehen.
Saboda haka muka tsaya muka fitar da tsari akan cewa waɗannan awaki da kuma raguna, kowace mace za ta wadda ta samu rago, don ga alama na ga ragunan sun fiya, yan na da ragunan sun fiya ga alama. So wadda ta sami rago za ta sami rago guda biyu ne. Za ta sami rago guda biyu don ta kiwata, kuma za a ba ta abincin rago, abincin ciyar da rago, kuma za a ba ta magani idan ragonta ya rashin lafiya. Ita ko wadda ta samu akuya, za a ba ta akuya ne don kiwo. Ita wannan don ta kiwata, in sun kai wani matsayi ta sayar don ta samu ta wani abu da riƙe kanta. Ita kuma wadda za a ba akuya, za a ba ta akuya biyu ne da bunsuru ɗaya. Ita wannan za a ba ta ne don idan 'yan CRC sun je sun kwankwasa, idan ciyaman na CRC na ward je kwankwasa gidanta, da akuya biyu ya bata, da akuya ɗaya, bayan wata 6 sai ita da sun zama biyar ko wani abu mai kama da haka, ko bakwai ko takwas. Su za a ba su ne domin kiwatawa. Albishirin da zan muku shi ne ba mu ma ba a fara ba sa jadawali na fara tsari na shekarar 2023 ba ma. Wannan karashen na shekarar 2022 ne ake karasawa. Nan da wata 2 a KSADP da ke wannan aikin suna ƙoƙarin fito da sauri yadda za a fara harkokin raba raguna, shanu da awaki na shekarar 2023 ita kuma. To lokacin da aka zo wannan, na tabbatar da cewa idan muka ce mata ne kawai, maza za su yi mana zanga-zanga. Saboda haka wannan muka zo wannan, na tabbatar da cewa zai zama cewa mata da maza ne, don shi yana da yawa. Wannan ba yawa gare ba. Na tabbatar lokacin da za a raba na shekarar 2023, ba za a gaza samun akuya da rago da sa a 15,000 wanda za a raba.
Tabbatar da
So wannan zai iya samun mace, ya samu matasa, ya samu mata su kuma a kan wannan abin. Kamar yadda PRO ya faɗa, an kafa kwamiti a state da kuma local government da sahalewar mai girma gwamna, wanda shi kwamiti na jiha yake karkashi na, wanda muke tafiyar da shi da MD NADA da kuma MD KASCO, kamar sakatare na gudanar da wannan tafiya, wannan aikin. So a ƙaramar hukuma sai aka kafa kware-kwaren kwamiti ƙarƙashin shugabancin chairman na CRC na ƙaramar hukuma. Bayan chairman na CRC na ƙaramar hukuma, sai shugaba na NNPP na ƙaramar hukuma, sai woman leader ɗin ita ma ƙaramar hukuma, sai kuma shugaban option A, One wanda shi ma da woman leader ita ma a cikin wannan tsari. Sai Kwankwasiya na ƙaramar hukuma, sai shugaban Kano Proper na wannan ƙaramar hukuma ita ma. Saboda haka bayan mun zauna mun fitar da tsari, sai muka gane kowace ƙaramar hukuma za ta sami waɗanda za su amfana da wannan tsarin, ɗan kware-kwaren tsarin mutum 50. Amma akwai ƙananan hukumomi da muka ware su hudu. Kar ku ce dai san kai, Dawakin Kudu, Warawa, Dawakin Kudu, Warawa, Kiru da Tofa. Su mun ƙara musu mutum biyar biyar, su za su samu mutum 55 ne. Dalili shi ne wards ɗinsu 15 biyar. Sannan kuma akwai wani tsarin da mai girma gwamna zai yi, wanda yake shi ma na tallabawa wasu mataye ne da suka rasa mazajensu, wanda in ya dawo da yardar Allah shi ma za a yi wannan tsarin, za a tallaba musu, kuma su ma suna da ɗan yawa, na san sun kai 100 da wani abu wayannan matan. Na so in ba da shawara kan cewa idan aka je ƙaramar hukuma, shi ciyaman na CRC haƙƙinsa ne ya kirawo meeting na waɗannan mutanen su kamar takwas da na lissafa, in ka haɗa da women leader da women leader ɗin na mutum takwas. Idan an fitar da wannan tsarin, sai a ga kowace ward me ya kamata a ce ta samu, kuma wani beneficiaries ne za su samu. Idan aka yi, sai zama muna da forms dama wanda za a raba musu. Ya karɓi forms ɗin nan, ya je da su tsarin da suka yi, sai a raba shi a ward ɗin nan don a cike forms ɗin nan a dawo mana da shi. Mai girma gwamna zai kaddamar da wannan raba awaki ne cikin yardar Allah cikin satin nan, ran Talata. Saboda haka akwai buƙatar gaggawa wajen dawo da Alhamis ko? Ok, to ranar Alhamis. Ok, Talata, ran Talata. So duk abin da za mu yi sai mun gaggawa don mu yi shi ran Talata. Gwamna ya ce ran Talata zai yi. So dole mu gaggawa zuwa kammalawa kafin Talata ɗin. Saboda haka, ciyaman na CRC, bayan an gama jawabi, zai nemi ciyamomi na CRC ya ba su fama-famansu 50, masu 55 su ma ya ba su. Ciyaman na CRC kamata ya yi a ce ya yi ƙoƙari ya kira meeting a yau. Sun ƙoƙari forms ɗin nan sun je wards su ma a yau. An ƙoƙari an cike su forms ɗin nan. Wannan ba abu ba ne wanda ake yin sa gaskiya ba tsari. Su Bankin Musulunci a ƙoƙari suke su tabbatar da cewa duk wanda aka ba da telephone number da duk wani abu da ake buƙata naka yana kan wannan tsari. Saboda haka yana da muhimmanci a tsaya a cike fama-faman nan da kyau kafin a dawo da su, kuma za mu tsaya mu duba kowace na ƙaramar hukuma da ta dawo da shi. A nan nake so in gode muku kuma in ƙara muku albishir cewa bayan wannan, cikin tallafi da mai girma gwamna zai bada, ko dai wannan sati ko kuma sati na mai zuwa, muna da injina na ban ruwa masu yawan gaske, muna da taki shi ma daidai gwargwado, kuma yana nan yana ta shirye-shirye wanda irin babu da kuma wahala da tsanani da ya dami jama'a, inda za a kawo musu sauƙi ko ta hanyar yayi. Kun samu sanarwa daga majalisar zartarwa ta jiha cewa ya riga ya kafa wani kwamiti wanda ya ban dama in shugabanta na gudanar da wannan palliatives, tun daga kan raba shinkafa zuwa taki zuwa masara har zuwa dai abin da ya sawwaka. Jama'a,